إن جدي وجدتي سر سعدي وفرحتي، كل أمر مؤرق فيه تبدو مضرتي. إن جدي وجدتي سر سعدي وفرحتي، كل أمر مؤرق فيه تبدو مضرتي. يزعج الكل منهما فيجيبان صرختي، ويسيلان أدمعا قد جرت مثل دمعتي، ويسيلان أدمعا قد جرت مثل دمعتي. وإذا كنت مخطئا ورأت أمي زلتي، أسرعت نحو والدي أخبرته.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، masu sauraronmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwanmu a wannan masallaci na Uthman bin Affan da ke nan Ɗanjuma Goje Street a cikin garin Bauchi da ke Nigeria a Afirka ta Yamma, wadda muke haɗuwa don karanta wannan littafi Aljam'u Baina Sahihain na Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya hafizahullahu ta'ala, wanda in ba a manta ba muna nan a babi na biyu a wannan littafi, wato babu su'ali wafdi Abdul Qais nabiyya sallallahu alaihi wa sallama anil iman. Kuma kusan dai hadisin mun kammala shi, sai dai wasu ɓangarori na riwayoyin hadisin, da shine wa fi riwayatin anna awwala jumu'atin jumi'at ba'da jumu'atin fi masjid rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi masjidi Abdul Qais bi Juwatha min al-Bahrain. Akan wannan riwaya za mu tashi insha Allahu ta'ala, wanda shi ma yana da alaƙa a bayaninsa a kan wato waɗannan wakilai da suka taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su tambayi abin da ya shafi addinin musulunci, wanda ya gabata cewa kafin tahowansu sun musulunta, sun taho suna musulmi. Saboda haka wannan riwaya da ya zo wa fi riwayatin, za a ga cewa a cikin littafi an yi shi da jan rubutu, wanda muka ce duk abin da ya zo cikin wannan littafi da jan rubutu me yake gwadawa? Na'am. Kenan wannan ya gwada cewa wannan riwaya, tare da cewa hadisin da malam yake kawowa hadisai ne muttafaq alaihima aw alaiha, to amma wannan riwayar in ya kawo riwaya da jan rubutu ya gwada wannan kalmar ko wannan jumla da ya yi ta da jan rubutu babu ita a cikin Sahihu Muslim, tana cikin Sahihul Bukhari. Da kamar yadda muka faɗi, wannan ba ƙaramin aiki ba ne, sai da bayan ya bi diddigin hadisin a cikin Bukhari da Muslim ya gano cewa akwai lafazin da akwai shi a Bukhari babu shi a Muslim, akwai kuma lafazin da zai iya zuwa a Muslim babu shi a Bukhari. To wannan riwaya wa fi riwayatin anan, a tun da riwayar hadisin Abdullah bin Abbas ne, kuma Abu Jamra Nasr bin Imran ad-Dubai shi ya ruwaito hadisin daga Abdullah bin Abbas, kuma shi ya ruwaito wancan hadisin, shi yasa ya kawo shi wa fi riwaya. Wanda muka ce maku duk inda aka ce wa fi riwaya, sahabin hadisin guda ɗaya ne, amma kuma sai aka samu cikin ɗalibai hanyoyin sai suka bambanta, suka yi reshe masu yawa.
In aka ɗauki guda ɗaya ya zama shine asali, sauran sai a ce wa fi riwayati fulan. Kamar yadda za mu zo mu gani, wannan bishiyar da muka zana ta take gwada mana hanyoyi ne na hadisin. To, wa fi riwayatin, a wata riwaya, wanda wannan riwaya Imam Bukhari ya fitar da ita a Kitabul Jumu'a, a bab aljumu'atu fil qura wal mudun. Wato a Kitabul Jumu'a ya fitar da hadisin a babin da ya zo don yin bayanin halaccin yin juma'a a ƙauyuka da birane. Saboda haka a ƙarƙashin wannan babi Imamul Bukhari ya kawo wannan hadisi ɗin. Shi yasa ya ce wa fi riwayatin, wata riwaya cikin hanyoyin hadisin ya zo cewa inna awwala jumu'atin, ce lallai farkon juma'a, jumi'at, wadda aka yi ta, ba'da jumu'atin. A nan gurin inna awwala jumu'atin jumi'at ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud cewa fil Islam, inna awwala jumu'atin jumi'at fil Islam. To, farkon juma'a da aka yi a musulunci, ba'da juma'atin, bayan juma'an da aka yi, fi masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke ina? Masallacin Annabin Allah na ina? Na Madina. To, bayan juma'ar da aka yi a Madina a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bayanai za su zo akan wannan masallaci, falalarsa da muhimmancinsa da bambancin da yake da shi da sauran masallatai, wadda wannan shine asalin abin da ya sa mahajjaci ko wadda ya je aikin umra yake zuwa Madina don ya samu falala na sallah a wannan masallaci. Zuwa Madina, ba a tafiya Madina ba da alaka da aikin haji ko umra. Da mutum zai je umra ko aikin haji ya takaita a Makka ya dawo, umrarsa ta cika, aikin hajinsa ya yi, insha Allahu ta'ala. Saboda rukunin aikin haji gaba ɗayansu da aikin umra a Makka ake kare su, illa iyaka kawai miƙati, gurin ɗaukan ihrami, shine kawai a wajen Madina, a wajen Makka afwan. Amma sauran rukunin ɗawafi, sa'ayi ga mai umra kenan. Dama mai umra rukunai guda nawa? Guda uku ne: ihrami, ɗawafi, sa'ayi. In yi wa'annan shikenan ya kammala aikin umra. Mai aikin haji zai kara da saiwan Arafa. To, waɗannan ayyuka duk kuma a Makka ake yin su. Saboda haka zuwa Madina baya wato da alaka da aikin umra ko aikin haji. To amma manufa, abin da ya sa mutum zai je Madina ba don ziyartar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Sai dai akwai ƙa'idan da malamai suke cewa ya juzu taba'an ma la ya juzu istiqlalan. Ku rubuta wannan ƙa'ida ɗin: ya juzu taba'an ma la ya juzu istiqlalan, ya juzu taba'an ma la ya juzu istiqlalan. Wato akwai abin da yake halatta a yi shi ta sanadiyyan wani abu, amma shi kaɗai ka nufe shi da yi haramun ne, amma ta dalilin wani abu ka yi shi, to wannan ya halatta. Ala sabilil misal, kamar yadda na faɗa, a wannan ka'ida za mu iya ɗabbaka ta a nan gurin. Zuwa Madina, asalin manufa na mahajjaci ko wanda ya je aikin umra zai je Madina ne don tabbatar da hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a ɗaura tafiya, a shirya wa tafiya ta ibada, ta ziyaran ibada, mutum ya yi nufin zuwa gurin da nufin cewa ya samu lada, sai zuwa ga masallatai guda uku. Ya ce masjidi hadha wal masjidil haram wal masjidil aqsa. Wato ba a shirya tafiya ta musamman mutum ya yi tafiya Amma tafiyan da nufin cewa ya samu lada dan ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala, sai zuwa ga masallatai guda uku. Ya ce masallaci na wannan na Madina, da masallacin Ka'aba, da masallacin Baitul Maqdis. Saboda haka kenan mutum ya yi nufin ziyartan Madina don ya yi sallah a masallacin annabin Allah, don tabbatar da hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim shi ma da yake cewa salatun fi masjidi hadha afdal min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Ce sallah guda ɗaya a wannan masallaci na ya fi lada, ya ninka sallah a wani masallacin sau 1000. Ana nufin misali a wannan masallacin Uthman bin Affan da ke nan, ka yi sallah tsakaninka da Allah yadda annabin Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ka yi sallah kuma Allah ya karɓa, sai ka yi salloli guda 1000 karɓaɓɓu a nan, sa'an nan ka riski wanda zai yi sallah guda ɗaya karɓaɓɓe a Madina. Allahu Akbar. Saboda haka kenan mutum manufansa na zuwa Madina ya je ya yi sallah masallacin annabin Allah saboda ya samu wannan lada. Akwai wani niyya, akwai wani magana da ya shahara da za a iya cewa alhazai misali cewa in sun je Madina sai ka samu salloli 40 kenan, sai ka yi kwana nawa? Kwana 8 kenan ko? Sai ka yi kwana 8 a Madina. Dole ka ga alhazai sun damu cewa mu kan ba mu samu kwana 8 a Madina ba, kwana ɗaya muka yi. To wannan hadisin ƙarya ne, hadisin da ya zo da wannan bai tabbata ba. Hadisin da ya tabbata akan wannan na salloli 40, hadisin da ya tabbata cikin sunan na Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa du mutumin da ya riski kabbaran harama tare da liman kwana 40 bai taɓa rasa kabbaran harama tare da liman ba, to za a amintar da shi daga wuta da kuma wato hasada ko munafunci. Zai aminta daga azaba na wutan jahannam kuma zai aminta daga cutar munafunci. Wannan shine hadisin da ya tabbata akan kwana 40. Amma batun salloli 40 a Madina, wannan hadisin bai tabbata ba. Abinda ake buƙata dai mutum ya yi ƙoƙari ya yi sallah a wannan masallaci ɗin. Saboda haka shine ake ce masjidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma masallacin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin masajid allati ussisa ala taqwa, ɗaya daga cikin masallatan da aka gina su aka yi foundation ɗinsu akan tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wanda hadisi ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyul masjidi ussisa ala taqwa, wani masallaci ne aka gina shi akan tsoron Allah? Wanda kowa ka tambaya ya san cewa a Alƙur'ani ya gwada cewa Masjidu Quba, masallacin Quba, wanda la shakka falalansa zai zo mana gaba. A Alƙur'ani, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Saboda haka a Alƙur'ani ya gwada cewa masjidul ladhi ussisa ala taqwa masallacin Quba ne. To Abu Sa'id da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan, sai annabin Allah ya ce masjidukum hadha, ya ce wannan masallacin kenan, da Masjidu Quba da wannan masallacin ussisa ala taqwa. An fahimci wannan? Saboda haka a wannan shine asalin abin da ya kamata idan alhaji ko mai umra zai je Madina, manufansa ya samu ya yi sallah masallacin annabin Allah. Babu cewa adadi kaza ake buƙata. Almuhim ya yi ƙoƙari dai ya samu sallah a masallacin. To ina ga mace fa? Shin mata suna ciki ko ba sa ciki? Na'am. Shin ya shafi mata ko banda mata? Eh.
Wannan neman ladan da su a ciki ko ban da su? Har da su? To lalle kuwa. To amma hadisi ya tabbata, yana na a cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Ummu Humaid ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce masa, ina son in yi sallah tare da kai a wannan masallacin naka. Annabin Allah ya ce mata, salatuki fi baituki afdal. Ki sallah a cikin gida, a gidan da kike yafi maki sama da ki zo ki sallah tare da ni a masallacina. To in ko haka ne, idan ta je Madina ita ya za ta yi? La shakka bai kore cewa in ta yi sallan ba za ta samu ladan ba, amma in ta yi a masaukin da suka sauka za ta samu wannan ladan, wallahu ta'ala a'lam. Dalili kuma wannan hadisin da ya tabbata, annabin Allah ya ce mata sallah a gidanta ya fi sallah a masallacinsa. Haka kuma sallan nafila mutum ya yi a gidan ya fi a ce ya yi a masallacin, saboda hadisan da suka gwada wannan. Saboda haka abin da ake nufi a nan, wato sallan farilla kenan, a ce mutum ya samu yayi, musamman namiji, ya dage da yin sallolinsa a nan masallacin annaban Allah sallallahu alaihi wasallam da nufin samun wannan lada, kuma wannan shine manufa na ziyarar Madina. Sai mu zo kan ka'idan da muka ce ya juzu taba'an ma la ya juzu istiqlalan. A nan tunda yana Madina, to kenan ya samu dama ya ziyarci kabarin manzon Allah, ya ziyarci Baqi'a, ya ziyarci Uhudu inda aka yi yaƙin Uhud, ya kuma dama masallacin Quba yana cikin masallacin da ake ziyarta. Wa'annan gurare su ne suka tabbata a shari'a a ziyara a Madina. Bayan haka irin su Qiblataini, irin su Sab'u Masajid da zaka ji ana faɗa wa alhaji ya kamata ka ziyarce su, wannan kuma bai tabbata a shari'ar musulunci ba. Kenan ya juzu taba'an ma la ya juzu istiqlalan. Bari mu daɗa fito da ka'idar fili. Mutum zai shigo masallaci ya tarar da liman ya yi ruku'i, ya halatta ya yi kabbara ya yi me? Ya bi liman a ruku'i. Kaga saboda me? Taba'an yana bin liman. Amma kaddara ka shigo masallaci ko kin zaki fara sallah, kina Allahu akbar sai kika je ruku'i, me za a ce? Za a ce baka san sallah ba. To kenan ya juzu taba'an ma la ya juzu istiqlalan, wanda ka'ida ce wanda take da matukan muhimmanci. Misali, akwai abin da ake ce maqasidu shari'a, manufofi na shari'a. Manufofi na shari'a, misali sallah ana yin ta don me? Ana yin ta don yin wa Allah biyayya, don Allah ya ce a yi, ka kaskantar da kai. To amma akwai waɗansu manufofin da suke taba'an. Misali Allah ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfahsha, tana hana mummunan aiki. To baka yin sallah saboda tanha anil fahsha'i wal munkar. Kaga manufa ce taba'an, ba manufa ce ta asali ba. Kana yi ne don me? Don kaskantar da kai wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma za ka iya haɗawa da wannan manufa ta biyu ɗin. Kamar misali kuma na biyu, jihadi. Ana yin jihadi ne don ɗaukaka karmal Allah, kuma akan yi jihadi don samun me? Ganima. To ganima taba'an ne laisa istiqlalan. Idan kai jihadi saboda ka samu ganima, to baka da lada. Amma in kai jihadi don karmar Allah ta ɗaukaka ka samu ganima, to wannan kuma niyyar ta yi. Bari mu zo abin da kuka fi sani, aure. Kakan yi aure saboda samun nasal, saboda yaɗuwan ɗan adam ya ci gaba da yaɗuwa. Akwai waɗansu abubuwan da za ka duba don auren ya yi kyau, saboda zaman ya yi kyau, saboda ya kare rabuwa da sauran abubuwa, shine irin kwalitin da kake so. Wa'annan shi yasa annabin Allah ya ce za a yi aure saboda me? Dukiya ko kyawu ko matsayi ko don addini. Sai ce alaika bi zati din. Waɗannan abubuwan da ya faɗa, za ka iya yin aure amma asali don addini, amma waɗannan abubuwan za su ƙarfafa ka saboda tabbatan auren. An fahimci wannan? Saboda ka ya juzu taba'an, kenan za ka iya yin aure saboda tana da dukiya ka aure ta, amma me? In tana da addini. Wannan taba'an ɗin yayi. An fahimci wannan? Wannan ƙa'ida ita ce ya juzu taba'an Ma la yajuzu istiqlalan. Wannan shine. Saboda haka muna bayani akan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ziyarar Madina ga wanda ya je umra ko aikin haji. To ka ji daɗin wannan ko? Tayyib. Almuhim, saboda haka wannan bayani shine cewa farkon juma'ar da aka yi a musulunci bayan juma'an da aka yi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ina? A Madina. Akwai riwaya ta Al-Mu'afi a cikin Sunanun Nasa'i da ya zo cewa ba da juma'atin fi masjid Rasul sanan bi Makka. Kaga wannan khata ne, kuskure ne wannan riwaya ɗin da ya zo cikin Sunanun Nasa'i. Saboda haka kuskure ne wannan riwaya ɗin. Saboda haka ya zo cewa bil Madina. To farkon masallacin da aka yi juma'a bayan juma'ar da aka yi a masallacin annabin Allah a Madina fi masjidi Abdul Qais shine wadda aka yi a masallacin Abdul Qais bi Juwatha, a wani gari mai wannan suna Juwatha min al-Bahrain, da cikin garuruwan Bahrain, wanda al-Bahrain har yau sunan gari ne sananne da aka sani, kuma kasa ce mai cin gashin kanta da shugabanta da komai, tana tsakiyar ruwa. Al-Bahrain sunan kasa ce wanda an san irin abin da ke faruwa a can na gwagwarmaya da 'yan Shi'a suke ƙoƙarin su haifar da illoli a wannan ƙasar. Allah ba zai ba su nasara ba. Saboda haka wannan hadisi ya gwada mana cewa lallai ne wafdu Abdulqais suna cikin farkon mutanen da suka karɓi musulunci, tunda dai har suka tsaye da juma'a bayan juma'an Madina, su ne na biyu. Da wannan falala ce ga wato waɗannan mutane na wato ƙabilan Abdulqais. Kuma Imam Bukhari ya kafa dalili da shi na cewa halaccin yin juma'a a ƙauyuka ba dole sai birane ba, wanda matsala ce da malamin fiqh suke tattaunawa. Waɗansu suke ganin in ba a gari ba ba a yin juma'a a ƙauyuka, kaman Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, da muna da guda ɗaya a nan ko? Tayyib. A sai riwayan hadisi wa fi hadisi Jabirin radiyallahu ta'ala anhu. To a nan za ku ga cewa ba a ce wa fi riwayatin ba, saboda mafitan hadisin ya bambanta. Idan sahabin hadisi ya bambanta sai a ce wa fi hadisi fulan. Idan kuma sahabin ɗaya ne sa'annan hanyoyin suka bambanta sai a ce mi wa fi riwayatin. Saboda haka a nan gurin wa fi hadisi Jabirin, tunda wannan riwaya daga Jabir ne, Jabir ɗan Abdullahi sahabi ne, wato can kuma sahabin da da muke ruwaito hadisinsa waye? Abdullahi bin Abbas. Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu qal, Allah ya ƙara masa yadda ya ce, da Jabir bin Abdullahi hakikatan sahabi ne wato mai tsananin biyayya da ɗa'a wa mahaifinsa. Saboda tsananin biyayya da ɗa'a wa mahaifinsa ya sa ya auri wato bazawara, saboda mahaifinsa ya rasu ya bar masa wasiya ya kula da kannensa mata guda bakwai ko guda tara a wata riwaya. Dalilin da ya sa lokacin da ya aure, hadisi ne tabbatacce a Bukhari da Muslim, kitabun nikahi zai zo mana, ya zo a Almaghazi haka cewa sun fito suna tahowa suna dawowa daga wani yaki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabin Allah ya tambaye shi ya ce, a zawwajta, ka yi aure ne? Ya ce na'am. Ya ce eh. Sai ce masa budurwa ko bazawara? A bikran am thayyiban? Sai bal bikran, ay bal thayyiban. Sai ce ya aure wadda take bazawara. Annabin Allah ya ce halla bikran, me yasa baka auri budurwa ba? To shine sai ya ce mahaifina ya rasu ya bar min wasiya in kula da ƙannena mata, sai na ji tsoron in kawo masu budurwa kamansu ta kasa kulawa da su, shi yasa na auro wadda ta mallaki hankalinta Ta zo da kula da tarbiyyarsu, ta kula da su, saboda haka ya sa na yi wato wannan aure ɗin. Tare da cewa akwai asalin manufa ta aure, amma ya ƙara da wannan taba'an ya juzu. Saboda haka Jabir bin Abdullahi ya bi wasiyyar mahaifinsa, wanda mahaifinsa ya an kashe shi a yaƙin Uhud, ya bar basuka da yawa a kansa, wanda Jabir bayan rasuwan mahaifinsa ya yi ƙoƙari ya nemi rangwame daga waɗanda suke bin mahaifinsa bashi, suka ƙi, suka matsa kuma sai ya biya su. A lokacin abin da ya noma ba zai iya biyan su ba, dabinon da ya noma in ya je ya girbe shi ba zai iya biyan su ba. Ya nemi wurin annabin Allah ya roke su su yi masa sauƙi, su ɗan ɗaga masa kafa, suka ce allambaran su lokacin da aka ɗiba ya yi. Shi yasa je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga baya ce sun ƙi. Ya ce to ka je ka sussuka dabinon, ka tara kowanne, saboda dabinai suna nan, tunda mu ba noman dabino muke ba, ba mu san akwai ajuwa, akwai izqu zaidin, akwai daban-daban sunayensu. Ya ce kowanne ka tara shi a gurinsa. Ya tara dabinin kowanne a gurin da yake. Annabin Allah ya zo ya ce ka kira su su zo. Annabin Allah ya zauna ya dinga muda masu sai da ya biya kowa dabinon, gashi nan kaman ba a taɓa shi ba. Jabir yake mamaki. Saboda haka tarihin Jabir akwai abubuwan da za su zo mana a fada'ilun nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen mu'jizan annabin Allah wajen yawan abinci. Lokacin da ya gayyaci annabin Allah a yaƙin Ahzab zuwa gidansa, annabin Allah ya zo shi kaɗai da ‘yan wa'insu kaɗan su zo su ci abinci a gidansa. Annabin Allah ya ce gaba ɗaya a taho gidan Jabir a ci abinci. Saboda haka kaɗan daga cikin insha Allah za mu ƙara duk lokacin da muka zo bayani akan Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu wa arda, wanda mahaifinsa bayan shekara 40 da wani abu ruwa ya zo ya tona kabarinsu, aka ga mahaifinsa kamar yanzu aka saka shi a cikin kabarinsa, ba abin da ya canza a jikinsa. Yake cewa kala Jabir yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ani dhurufi, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana amfani da nau'i na ƙwarare, wato kwarya kenan. A annahyu kuma in an ce naha yana nufin haramun ne, nahyu tahrim, wato ya hana, ya haramta a yi amfani da wani nau'i na mazubi da suke amfani da shi. A lokacin da yi wannan, faƙalatil ansar, sai mutanen Madina wanda su ne al'ansar, wanda wannan suna Allah ya naɗa masu si, ya naɗa masu saboda irin aikin da suka yi na goyon baya da bawa musulunci da annabin Allah kariya, da yadda suka karɓi almuhajirun, wanda a yau mutum zai yi bako kaga ya ɓata fuskansa. Wallahi har ka ji wai mutum zai magana akan sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya taɓe, wallahi ya yi asara, wallahi ba za mu iya yin abin da suka yi ba. Wanda hadisi ya tabbata a Sahihu Muslim, su muhajirun kansu sai da suka zo wajen manzon Allah suna mamaki, suka ce wa'annan mutane ba su gama tafiya da ladan ba kuwa, yadda suka karɓe mu, yadda suka martaba mu, yadda suka ba mu abin da muke buƙata, suka ɗauke mana duk wani nauyi. Mu ba manoma ba ne, su za su yi noman kuma su ce gashi nan. Shin ba su tafi da lada ba gaba ɗaya annabin Allah? Wanda Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi, hadisin Anas, annabin Allah ya ce a'a, matukan kuma kun gode masu akan abin da suka yi muku, kuma kun samu lada. Al-ansar, mutanen Madina. To a lokacin da annabin Allah ya faɗi wannan hukunci, sai suka ce innahu la budda lana minha, ya annabin Allah, babu makawa, ba yadda za mu yi mu rabu da amfani da waɗannan abubuwan da ka hana. Dole ne rayuwanmu ba zai yiwu ba sai mun yi amfani da su. Kuma gashi ka ce an hana, to wannan hanin akwai takura a ciki, da kuma tsari ne Da yake gwada addinin Musulunci addini ne wanda yake da yalwa, babu takura a cikinsa, kuma tsari ne na jagoranci da shugabanci, wanda ba wai in mutum ya faɗi doka ko ƙa'ida cewa ba za a saba ba, a sai a bi hanyar da ya dace wajen tattaunawa da shi don ya fahimta. Annabin Allah baya faɗan abu don me? Don son ransa, saboda sunansa me? Manzan Allah ne, wanda yin masa biyayya yana bin biyayya wa Allah ne subhanahu wa ta'ala. Saboda ka tunda ko la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, duk dokan da ya bayar Allah ne ta'ala ya masa wahayi cewa ya ba da wannan doka ɗin. To a nan sun zo sun gwada damuwarsu cewa akwai takurawa. Kenan ashe nan akwai dokan musulunci yakan kula da ni yanayin mutane. Shi ya sanya mafi yawa ƙa'idan da addini ya bayar, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba. Da'iman addinin musulunci sauƙi ne. Duk abin da mutum yake wahala kuma yake kira cewa addini ne, to ba addini ba ne. Saboda Allah baya son wahalarwa a cikin addini. Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya wani abin da zai takura ya dame ku a cikin addini ba. Shi ya sanya bayan ya ba da dokan azumi sai ya zo ya ware cewa wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Lallai ne wajibi ne faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda ya halarci ko ya gani ko ya ji an ga wata, dole ne yayi azumi. Illa sai ya zo da sassauci, wanda yake rashin lafiya ya shiga a wancan dokan da aka faɗa. Ce amma wanda yake rashin lafiya ba zai iya yin azumi ba, ko yake halin tafiya da zai wahala, zai bukaci abinci, zai bukaci shan ruwa, sai ake cewa ya ajiye azumin kar ya wahala. Addinin musulunci ba wahala ba ne. Sai ya rama waɗansu kwanaki daban wadda ya sha ɗin, ya ƙirga kwanaki nawa bayan azumi ya rama su. Shine Allah ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Saboda ka ka'ida ce ta addini cewa addini babu tsanani a cikinsa. Saboda ka a nan gurin lokacin da annabin Allah ya faɗi wannan doka sai suka ce me? Suka ce innahu la budda lana, annabin Allah. So da yawa sahaban manzon Allah sukan faɗa masa irin wannan aya ta sauka ba su fahimce ta ba, su fahimci umumin ayan, su fahimci ayan ta game, kamar yin lokacin da Allah yake cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sahabin manzon Allah da ayan nan ta sauka take bayani akan ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Allah sai ya ba da bayani, sahabin manzon Allah suka zo gurin manzon Allah cewa Allah ya ce waɗanda suke da aminci, suke kan shiriya na gaskiya, suke kan hanyar mustaqim da zai kai su aljanna, su ne allazina amanu, waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su haɗa imaninsu da zalunci ba. A nan walam yalbisu imanahum bi zulmin, nafi lam kuma zulmin nakira, an nakira fi siyaqin nafi yufidu al'umum. Ƙa'ida ce ta usulu cewa in aka samu nakira kuma siyaƙin ya zo a nafi ne, to yana nuna cewa ya game duk wani nau'i na zalunci. Ko wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an. Shay'an a nan nakira ne fi siyaqi annafi, kaga ya game duk wani nau'i na shirka ko me kashin sa Allah ya hana. To a nan walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su hada suka gwama imaninsu da zalunci ba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka ji wannan suka ce waye a cikinmu bai taɓa zaluntan kansa ba? Kowa dai in aka samu dole akwai wani abin da kai ka zalunci kanka, ko ka tauye wani abu na hakkin Allah, ko ka tauye wani abu na hakkin zamantakewa mu'amalarka da mutane, akwai wani abu dai da kai na zalunci.
To waye bai yi ba? Sai suka fassara ayan akan umuminta. Sai suka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, kai, Allah ya saukar maka da wata aya wadda ta yi mana nauyi, babu a cikinmu wanda gaskiya zai ci wannan abin da aka ce alladhina lam yalbisu imanahum bi zulmin. Mu dai muna ganin gaba ɗaya wannan jarabawa ba za mu ci ta ba, saboda babu wani mu da bai taɓa zaluntan kansa ba. Annabin Allah ya bayyana masu ya ce ba wannan yadda kuke fahimtar ayar ba haka take ba. Da wannan kuma shiryarwa ce ga ɗalibin ilimi ko mai karatu, ka kunkumo ka fahimci nassi zahirinsa ka yi ta fassara shi, kana ɓatar da mutane, kana ɓata. Shine annabin Allah ya masu bayanin cewa zulmin anan ana nufin shirk. Shine ya ce masu ba ku ji abinda bawan Allah Luqmanu yake gaya wa ɗansa ba, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Wannan shine abin da ake nufi. Saboda haka lokacin da aka hana su abin da suka saba da shi shine amfani da waɗannan abubuwa, suka zo gurin manzon Allah suka ce to wannan dokar fa zai yi wahala mu iya kiyaye ta, a neman mana mafita. Wanda irin wannan hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, lokacin da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana zaman daba, zaman bakin titi ana hira, saboda akan faɗa ana gani kowa ya wuce sai an yi mi, sai an saka shi a cikin faifin hira. Annabin Allah doka ta zo cewa an hana irin wannan zama ɗin. Sabon manzon Allah suka ce to wannan irin wannan daba dai gurin hiranmu nan fa mun saba da shi annabin Allah, innahu la budda lana, dole fa mu yi wannan zaman muna tattauna al'amura, muna hira, muna ɗan ganawa, muna ɗan nishaɗi. Saboda haka wannan dokar ya za mu yi da ita? To kwatankwacin irin wannan abin da ya faru a nan lokacin da annabin Allah ya faɗi wannan doka cewa an hana, to hani yakan zo ya zama na asalin abin da ka hanan shi ne ba a bukatan mutum ya yi, ko kuma a'a an hana hanyar da zai kai mutum ya faɗa abin da aka hana, shine wasila kenan. Akwai kuma asalin gaya, akwai gaya, akwai wasilatun ilal gaya. Akwai abin da aka haramta li nafsihi, akwai abin da aka haramta li ghairihi. Saboda haka a nan gurin me aka haramta? Shin an haramta amfani da wa'annan mazuban ne, kwanukan an haramta su ne, ko an haramta su saboda wani abu? An fahimta? Kamar yadda muka ce ya haramta addubba wal muzaffat wan naqir. Ko? Shin ya haramta su don kansu ne ko don wani abin da suke haifarwa? Ha? Tabbas ba su aka hana ba, abin da suke haifarwa ake gudu, saboda abin da ake zubawa a cikinsu zai iya kaiwa ga abin da zai bugar da mutum. To in ko suna cikin abin da yake taimakawa, to a hana saboda kada a faɗa ami. Abin da aka hana shine kaman shubuha da annabin Allah yake cewa duk mai mu'amala da shubuha to zai iya kai shi ga faɗawa ga abin da yake haramun. To wa'annan abin da annabin Allah ya hana anan da kuma zaman wato kan titi, ba zama a kan titin shine illa ba, abin da ke biyowa baya na rashin sallama, na rashin rinsa idanu, kawai da kowa ya wuce sai me ai ta kallon mutum, sa ido ko a ta sa masa ido, wa'annan abubuwan su aka haramta. Shi yasa a can annabin Allah da suka ce annabin Allah ba za mu iya dainawa ba, sai ya ba su ka'idodi da doka na irin wannan zama ɗin. An fahimci wannan? To a nan gurin gashi nan ya hana, sun zo sun koka masa cewa ba za mu iya dainawa ba. To bari mu gani, shin shi kenan tunda an yi passing into law cewa wannan abin fa doka ne, sai ku yi haƙuri kuma? Ko ana iya revising ɗin law ɗin? Ana iya duban cewa eh, wannan dokar ashe za a iya canza ta. Saboda haka a nan gurin gashi sun zo sun koka cewa to gashi fa yadda halin mu yake ciki, innahu la budda lana minha, mu fa ba za mu iya rabuwa da waɗannan abubuwan da kace an haramta su ba. Annabin Allah a lokacin Sai ya ce qala fala idhan, ya ce tun da haka ne to an soke dokan haramci. Allahu akbar. A take a lokacin aka ce to an ɗauke dokar, ku ci gaba da amfani da me da waɗancan abubuwan da aka hana, sai dai dokan dama abin da take son ta kai shine me kada ya amfani a sha wani abin da yake kayan maye. Dalilin da yasa aka ce tunda waɗancan suna taimakawa to ku kula ku kiyaye kada ku zuba wani abin da zai kai ga ya jima har ya bugar idan mutum ya sha shi. Amma don ku zuba ku sha ko ku yi amfani da shi babu laifi. Shi yasa fala idan fala wato aljawabu wal jaza'u ne a gurin, amsa ne da kuma me da kuma wato goge wancan doka da tabbatar da wato wata dokar. An fahimci wannan? Saboda haka wannan yana gwada irin rangwame da saukin da addinin musulunci yake da shi. Ba addini ne wadda yake da tsanani da kaushi da ya wuce iyaka ba. Kar kuma muna faɗan wannan ka ɗauka cewa to kome ma ka ce ai addinin musulunci babu tsanani, fita sallah ma to an ce sauƙi, to ni dai yau kam zan yi sallah. No, akwai abubuwan da wato ake dubawa da inda yake shiga sauƙi da inda yake dama haka shari'a ta tsara shi. An fahimci wannan? Mutum ya ɗauka cewa tunda an kawo cewa yuridu Allah bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, to tunda dai haka ne sallah yau gaskiya ni zuwa juma'an nan ma dai kasala nake ji. Yuridu Allah bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, shikenan ka zauna abinka, Allah baya son maku wahala to ka zauna. La, dokan ana auna ta ne a ma'aunin musulunci ba ma'aunin hawa son zuciya ba. Shi yasa ake cewa masalih, wato duk abin da yake maslaha, addinin musulunci ya zo ne ya tabbatar da maslaha, ya kare maslaha, ya tunkuɗe mafsada ko ya rage ya ƙallala mafsada ɗin. To amma maslahan nan ba a bar shi ga kallon mu taru mu ce wannan maslaha ne wannan mafsada ba ne. A'a, za mu kalle shi ne a mahangan addinin musulunci, ba mahangan me son zuciya mutum ya ce wannan maslaha ne wannan mafsada ne ba. An fahimci wannan? Allah ta'ala ya samu dace. Saboda haka wannan a nan muka kawo ƙarshen abin da ya shafi wato wannan hadisi na hana wanda ake cewa ƙa'ida ta saddu zari'a, wato toshe kafa ga duk abin da zai kai mutum ga faɗawa. Misali waya, kaga fi haddi zatiha ba za ka iya hukunta mata haramun ne ko halalun ba. Sai ka kalli misali mutum, sai ka ga cewa wayan nan in ya saye ta babu lokacin sallah, babu karatu, babu komai, shi dai kawai daga Facebook, WhatsApp, wane ne? Eh? Eh? Tuwo ko miya? To go, to when, Twitter, tuwaye tuwaye, duk dai an san su. Kawai shi banda shi sai a ce wallahi haramun ne kai gurinka waya. Saboda me? Waya ta zama wasila ta faɗawa ɓarna. Amma fi haddi zatiha wani kuma alkhairi ne, saboda misali zai amsa fatawowi, misali zai yi bincike da ya shafi addini, zai abubuwa da yawa na sada zumunci. Wannan shine saboda ka ta zama masa ne alkhairi da maslaha a gurinsa. Wancan kuma ya zama mafsada. Saboda haka mafsada kuma dar'uha, a tunkuɗe mafsada da'iman shine abin da musulunci yake duba. To wa ala zalika faqis, ƙwallon kafa wani haramun ne a kansa. Ita ƙwallon in ka ɗauko ta haddi zatiha ba za ka iya bata hukunci ba, saboda ba za ka ce min an yi ta da wani abu na haramun, in ka taɓa ta arwalanka ya warware, in ka buga ta kana da zunubi kaza, kaga ba za ka ce haka ba. Amma akwai wadda ƙwallo ta zama ta shanye masa me lokacinsa da yanayinsa da soyayyansa, banda ƙwallo, banda haddace ƴan ƙwallo, Banda kaza ɗan ƙwallo, banda menene ƙwallo, sai ka ce to ƙwallo haramun ne. Kenan akwai abubuwan da za a dubi me yanayin mutum da yadda ya ɗauki abin da yanayin society, sai a bashi fatawa daidai abin da ya yi me yanda mailinsa zuwa ga wannan abu. An fahimci wannan? Dush wannan yanzu gashi shirin Sunna TV muke. Alhamdulillah, akwai wanda ya yi saka shi musamman saboda me ya dinga bin shirye-shirye na wa'annan talabijin Sunna TV da sauransu, ya ƙaru da addininsa. Misali, waɗanda suke garuruwa na rikici ba a iya yin musu karatu, amma ta wannan kafofi yakan iya ya samu ƙaruwa ta addininsa. Sai mu ce shi kuma me kusan wani za a ce ma dole ne ya saka. Akwai wani kuma yana nan daga Hindiya sai Ibo sai su Ibro sai su, to wannan kuma sai mu ce kai kuma me wailun thumma wailun laka, wannan abin ya zama musiba a gidanka, ka bar shi, shi ya fi maka alkhairi. Da wannan uslubi ne na annaban Allah wajen fatawa, yakan canza fatawoyi hasabin yadda masu tambayan suke da bukatarsu da yanayinsu. Shi sa wani zai tambaye shi ya ce masa wani aiki ya fi a musulunci? In ya lura da mutumin mai dukiya ne baya ciyarwa, ce it'amu ta'am, ciyarwa shi ya fi a musuluncin ka kai, abin da ya fi yanzu ka yi shine ka ciyar. Wani kuma ya lura da shi da an masa sallama baya amsawa ko baya mutane sallama, sai zai ce me ya fi mani a musulunci na? Ce afshus salam ko ifsha'us salam, yaɗa sallama. Kai a matsayinka abin da ya fi maka a musulunci ka yanzu yaɗa sallama. To haka za ka lura da yanayin mutane da yanayin abin da suka shaƙu da shi da ya saba wa addini, sai ka ba su fatawa daidai gwargwadonsa. In ya zama na wannan abin shi kansa ba haramun ba ne, amma zai iya zamowa wasila ne zuwa gami, sai ka bayyana ma mutum ya zo ya nemi shawara a gurinki. To yanzu dai Allah ya sa mun koma sabon gida, to muna son shawara, an ce za a saya mana talabijin, za a saya mana kaza, don Allah ina neman shawara a gurinki malama. To me za ki ce mata? Ha? Za ki ce mata shikenan jero kayan shirme ta zo ta tara a sai dush kuma a sa maki tashan nan kaza da kaza da kaza. Kin ga wannan bai yi daidai ba. Amma a saya maki tunda an ce eh da me da me ake ce za a saya, gashi nan gashi nan an ce kaza, amma mu zaɓi abin da muke so. Oke ba wal Allah ga shawara ta, ga abin da zan gaya maki, ga abin da zai cece ki, ga abin da zai taimake ki a rayuwanki duniya da lahira da ƴaƴanki. Ki faɗa mata gaskiya. Kai ma haka, abokinka ya yi gida, ya nemi shawara me ya kamata ya saka a gidan, to ka ba shi shawaran abin da za su taimaka masa na duniyansa da lahiransa. In ya ce yana sha'awan abu kaza, abin da ka san yana da kaifi guda biyu, in an yanka ta nan zai yanku, in an yanka ta nan zai yanku, kamar dush ɗin kaifi ne guda biyu, za ka yi amfani da shi wajen alkhairi, zai iya jan mutum wajen sharri. To sai ka nuna masa illolinsa da kuma abin da yake alkhairi a cikinsa. Tun da shi ɗin misali ya riga ya yi me, ya kuduri zai yi abin, ya san abin yana son ya saya. Sai la'alla kana da labarin wa'yansu tashoshi kaza su Sunna TV su kaza ɗin nan, to lallai ne ni dai a gidanmu abin da ma ya sa nake son abin kenan. Amma irin wancan ga illarsa ga aibansa ga kaza ɗinsa, shine me saddu zari'a. In kuma ya riga ya sha kuka ce to mafi alkhairi to ka cire wannan abin a gidanka. Wanda wannan kuma mutum ya rabu da abin da ya san yake ja masa illa saboda ya kuɓuta da addininsa, wannan kuma ƙa'ida ce ta shari'a. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, kissan mutumin da ya kashe rayuka guda 100, kun san ya kashe 90, ya yi tambaya aka ba shi fatawan ba zai yiwu ba, tuba babu, ce to kai ma a haɗa da kai. To sai Allah ya masa gamdakatar, ya samu wani bawan Allah malami ya tambaye shi ce wa zai Shiga tsakaninka da tuba, amma ina baka shawara ka rabu da garin da kake wannan barnan, saboda abokanan da kake haɗuwa da su, wadda kake hulɗa da su, in yau ka tuba ka koma cikinsu, so za ka sake komawa, saboda su suna ɗaya da cikin sanadarin da ya taimaka maka wajen wannan barna. To ka fita daga garin ka koma wani garin mutanen kirki, ƙila ba a san ka a garin ba, kuma mutanen kirki ne, sai su taimaka maka wajen zamowa mutumin kirki. Kar su dinga sukanka in maka zauna a garin da kake barnan, ta ba wannan ɗan daban ba ne, ba wannan mai kaza ɗin ba ne, ba alhali ya tuba. To tuban ba za ta jima ba, zai sake komawa. Saboda ka kenan idan akwai wani abin da ke ɓata mutum ya koka maka, ka ce ka rabu da wannan abu. In aboki ne, ka rabu da shi. An fahimci wannan? Saboda ka annabin Allah ya ce shikenan an soke dokar, amma ku kula da abin da dama ya sa aka saka dokar. An fahimci wannan? Misali, ranakun Asabar ƙarshen wata ana mi? Ana shara ko? Shikenan mutane sai su kwanta a gida ba sa yi. Akwai amfanin wannan hutun? Kaga babu amfani. Amma a gwada wa mutane abin da ake buƙata da sharan nan fa, tsafta ne da kare muhalli da kare lafiya. Saboda barin guri da dotti ga illolinsa, ga illolinsa. Ba sai ranar Asabar ne aka ware mutum ya yi mi ƙarshen wata sa'an nan ya share gurinsa ba, sa'an nan ya tsaftace gurinsa ba. A'a, da'iman ana buƙatar mutum ya kasance yana cikin tsafta. Kenan ashe nan in haka ne, ashe mutane ya kamata a ce wata ne, magudanar ruwansu ne, su sun san illar sama da wadda yake saka dokar ma sani. Saboda in aka bar gurin ya cika da datti, gurin ya toshe, ruwa ya sauka, ambaliya in zai tafi gidan gwamnati zai je ya ci? Zai je ya ci mai saka dokan ne? Wa zai kamu? Waye illar za ta dawo a kansa? Ku wadda kuka ki ku yi abin, gidajen ku ku zai taɓa. Kenan ashe nan an yi wannan ne saboda a nuna maka cewa ga illolin da za su iya faɗowa. Saboda haka kenan akwai abin da ya kamata a ce me mutane sun kula da shi, sun ƙare, sun kiyaye kafin a saka musu doka. In aka saka dokar ta yi tsanani, mutane suka ce a'a, sai a gwada musu to gafa dalilin da ya sa aka saka muku doka. Wanda wannan ya gwada irin mu'amala tsakanin shugaba da wadda yake shugabanta. Za su iya ba da shawara, zai iya yanka hukunci, su zo su bijiro masa da cewa wannan hukuncin da ka saka gashi yana da waɗansu illoli. Saboda haka dan Allah muna neman wato a sassauta ko a canza. Shi kuma a nan gurin ya yi bayanin dalilin da ya sa da illolin da ya sa ya saka wannan dokar. Ina fatan kuna fahimta. Allah ta'ala ya sa mu dace. To za mu je babi na gaba, wanda babun sabon babi ne, babi na uku ko? Na'am, na'am. Ba mu karanta hashiya ba? To bari mu duba hashiyar. Mun karanta ta farko. Na biyu. Ok, lalle akwai lamba ta uku a hashiya, wanda wali Muslim, Imamu Muslim ya fitar da hadisin ta hanyar Buraida, wanda a kusan hadisin yakan iya tafiya tare. To amma Imam Muslim ya fitar da shi ta sahabi wanda ba shine Imam Bukhari ya fitar da shi ba, shine Buraida bin Husayb radiyallahu an. Annabin Allah ya ce, nahaitukum anin nabiz, na hana ku daga jefa, wato abin da ake ce nabiz shine dabino ko inabi, a sa ruwa a cikin ƙwarya ko cikin tulu ko cikin kabewa ko cikin wani abin da aka rarake, a zuba dabinon a ciki, a ƙyale shi, a rufe shi saboda ruwan ya janye zaƙin dabinon, sai ruwan shi ɗin ya yi zaƙi, wanda mun yi bayani a baya. Da can wannan halal ne. Da hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, zai zo mana Kitabul Ashriba, hadisin Sahal bin Sa'ad, lokacin da na ji ko Abu Usaid na kowa ya angwance, ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin washe gari a yi walimar, an yi auren, matar da aka aura amaryar, sai aka ware, wato aka sa wa annabin Allah, aka nemi dabino aka zuba cikin ruwa ya kwana saboda ya yi zaƙi, aka tanada wa annabin Allah wannan.
Da ya zo walimar sai aka bashi ya sha, wanda wannan babu laifi a ciki, matuƙar bai kai lokacin da me zai zama in mutum ya sha shi zai dinga ganin mutum biyu, mutum uku, ko mutum ɗaya, mutum biyu. Zai ga mutum yana tafiya ta kansa, ce wannan kuma me ya same shi? An fahimta? Allahu akbar. Wallahi ka yi haƙuri da shan maye a duniya, ka sha wancan anharun min khamrin lazzatin la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun. Ba za su yi ta sambatu suna bige, suna tafiya suna magage, babu shi. Saboda haka al'intibaz na to shine wato a samu dabino ko inabi. Kun san inabi? Wanda inabi shi ke dawowa zabibi. Kun taɓa cin inabi? To ku ɗan kawo mana. Tayyib, inabi ɗanyensa in ya bushe shine yake komawa zabibi, zabib. Saboda haka da can ba su da irin su zoɓo, ba su da irin wannan jus da muke da shi yau. To su can damu ma ai zoɓo ne ake yi da abubuwa haka, irin kunun zaƙi, irin su kunun aya, menene ko? Kafin aka zo aka samar da waɗannan kayan da za su iya tace maka komai cikin sauƙi. To su in suna son su sha zaƙin, sai a nemi dabino a zuba a ruwa ya ɗan jima, ya kwana ko ya yini zuwa yamma a sha, ko ya kwana zuwa safe ya yi daɗi a sha shi. To shine annabin Allah yake cewa da can na hana ku yin haka, illa fi siqa'in, sai dai a cikin wani mazubi na musamman. Fashrabu fil asqiyati, ku sha daga dukkan nau'i na mazubi ko ya yake, dubba ne, muzaffar ne, wanda mas'ala ce kila mun tattauna ta a baya na sabanin malamai akai, zai sake zuwa mana kitabul ashriba. Kullaha, ku sha daga dukkan nau'i na mazubi. Wala tashrabu muskiran, to dama abin da yasa aka hana, kar ku sha abin da zai bugar. Sawa'un sai kun sha da yawa ya bugar, to kar ku sha kaɗan ɗinsa. Zai zo mana kitabul ashriba. Duk abin da in an sha da yawa zai bugar, to kaɗan ɗinsa haramun ne. An fahimta? To abin da ake nufi, ana hana ku sha abin da zai bugar da ku ne. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, inna dhurufa, lalle ƙwarya ko kwanuka, la tuhillu shay'an, ba sa halatta komai, wala tuharrimuhu, ba sa haramta komai. Sai dai abin da ake zubawa yakan kai ga wato haramci idan aka yi amfani da shi ya zama zai bugar, wanda yana cikin manufofi na addinin musulunci kare hankalin mutum. Manyan abubuwa guda biyar da musulunci ya zo ya kare, akwai tunani da hankalin mutum, ta inda ya bayar da yadda za a ciyar da hankalin gaba ta wajen ilmantar da shi, bashi ilimi mai amfani, kare shi ta wajen sha masa kayan maye ko ilmantar da shi ilimin da bai kamata ba ka ɗura masa. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سر سعدي وفرحتي، كل أمر مؤرق فيه تبدو مضرتي. إن جدي وجدتي سر سعدي وفرحتي، كل أمر مؤرق فيه تبدو مضرتي. يزعج الكل منهما فيجيبان صرختي، ويسيلان أدمعا قد جرت مثل دمعتي، ويسيلان أدمعا قد جرت مثل دمعتي. وإذا كنت مخطئا ورأت أمي زلتي، أسرعت نحو والدي أخبرته بهفوتي. وإذا كنت مخطئا ورأت أمي
Ocean.